أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake haɗuwa a nan masallacin Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu a nan Sokoto birnin Shehu, yau maraicin Alhamis 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1444, wanda daidai da 6 ga watan 4 shekara ta 2023. Muna ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai albarka kamar yadda muke a kowane maraicin ranakun Ramadan, kuma mun gangaro zuwa ƙarshe-ƙarshen suratu Qad Sami' ko kuma suratul Mujadila. Allah rama, sai mu koma daga alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم، ما هم منكم ولا منهم، ويحلفون على الكذب وهم يعلمون. أعد الله لهم عذابا شديدا، إنهم ساء ما كانوا يعملون.
ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم. Ubangiji yana magana game da munafukai, ya ce manzo Allah baka gani ba, baka yi duba ba zuwa ga waɗanda suka jibinci mutanen da Allah ya fushi a kansu. Wato munafukai ba su da abokai kamar Yahudawa. Haka duk abin da ake cikin garin Madina a tungar Yahudawa suke maraita su isar da saƙo su faɗi abin da aka yi. Daga can kuma za a ingizo su a faɗa musu yadda za su raba kan musulmi. Sai Allah ce ma hum minkum wala minhum, su ba nasu ba ne kuma ba naku ba ne, jemagu ne, ba su musuluncin ba su yahudancin. Wa yahlifuna ala al-kadhibi wa hum ya'lamun. Irin su ne ke ƙarya kuma su rantse suna sani cewa ƙarya suke. Akwai wani daga cikin su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune tare da jama'a, ya ce za ku ga wani mutum zai shigo muku yanzu iri kaza. Da ya shigo sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa me ne maku kai da wani kuka zauna kuna zagi na? Sai rantsa da Allah bai yi ba. Alhalin Jibril ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin sifofin munafukai yin rantsuwa wadda ake ce ma yaminul gamus, al-gamus, rantsuwar kahara wadda ba ta da kafara. Mutum zai ta da gangan don ƙin Allah da nuna Allah bai da girma gare shi. La taj'alu Allah urdatan li aymanikum an tabaru wa tuqsitu. Wanda su kuma rantsuwa suka yi da Allah don ta hana musu yin abin da daidai.
To ba amfani da sunan Allah wajen ƙarya, ba amfani da sunan Allah wajen ta'addanci. Mai yin haka yana cikin alamun munafurci da nuna cewa mutum bai san Allah ba. Allah ce ittakhadhu aymanahum junna, sun riƙi rantsuwoyinsu, eh? Ba daidai muke ba? Adda Allahu lahum azaban shadidan, Allah ya musu tanadin azaba mai tsanani saboda munafurcinsu. Innahum sa'a ma kanu ya'malun, su fa abin da suke aikata wannan ya riga ya munana. Saboda ka dan adam abin da ya shuka shi yake girba, wanda ya kyautata zai ga kyakkyawan, da ya munana kuma zai ga mummuna. Ittakhadhu aymanahum junnatan.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين. لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Ittakhadhu aymanahum junna, su riƙi rantsuwoyin da suke yi da Allah a matsayin garkuwa daga fushin manzon Allah da fushin mu'mini. Zaka za su yi ƙari, za su yi ta'addanci, sannan su yi ƙari su rantse da Allah bisa ƙarya su kare wannan ta'addanci. Fasaddu an sabilillah, sun yi saddu daga hanyar Allah, ana sun kange mutane daga bin gaskiya. Abinda ake ce masaddu, mutum ya zama yana hana wani bin gaskiya, ko yana rage masa ƙarfi ga bin gaskiya, ko yana daƙile shi, ko yana sare masa gwiwa. Innahum sa'a ma kanu ya'malun. Falahum, wallahi na faɗa muku ba ni ganin littafin ne da ke, kuma duk littafai na haka suke, duk ƙananan rubutu ne. Falahum azabun muhin, suna da azaba mai wulaƙantarwa. Wato saboda sun yi imani, sun yi ƙaryar imani, sun yi taurin kai akan muminai, sai Allah ya saka musu da ƙasƙanci da wulaƙanci cikin azaba ranar alkiyama. Sannan Allah ce lan tughni anhum amwaluhum, dukiyoyinsu ba za su wadatar da su ba, wala auladuhum, ƴaƴansu ba za su wadatar da su ba, min Allah shay'a, ba su hana Allah ya musu abin da ya tashi. Ba ruwan Allah da tarin dukiyarka, ba ruwan Allah da yawan ƴaƴanka. Inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila amwalikum walakin yanzuru, innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Babu ruwan Allah da gangar jikinka, babu ruwan Allah da tarin jama'arka, babu ruwan Allah da kuɗinka da muƙaminka, duk ba ruwan Allah da su. Abinda Ubangiji ke kula da shi shine zuciyarka da aikinka. Ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, wa'annan su ne ‘yan wuta wa'anda za su tabbata a cikinta. Yawma yab'athuhum Allahu jami'an.
يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء، ألا إنهم هم الكاذبون.
استحوذ عليهم.
استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله، أولئك حزب الشيطان، ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون.
Yawma yab'athuhum Allahu jami'an, ranar da Allah zai tada su baki ɗaya, fa yahlifuna lahu, sai su rinka yi ma Allah rantsuwa, kama yahlifuna lakum, kamar yadda suke muku rantsuwa. Wato saboda taurin kai alkiyama ma a lahira sai sun ma Allah rantsuwa ƙarya yadda suke a nan duniya. Thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. انظر كيف كذبوا على ربهم a lahira ala anfusihim wa dalla anhum ma kanu yaftarun.
Ba wani abu ne za su yi ba alkiyama banda rantsuwa. Wallahi rabbina ma kunna mushriki. Ubangiji ka sani wallahi mu ba shirka muka yi ba. Alhalin suna tare da mushrikai, suna ƙarfafa shirka, suna goyon bayan shirka. Wa yahsabuna annahum ala shay. Mu suna tsammanin suna riƙe da wani abu, wai suna da hujja saboda suna zuwa masallaci, suna zuwa wurin annabi. Ala innahum humul kadhibun. Allah ce ku saurara, haƙiƙa su ne maƙaryata. Kamar da ya faɗa a suran su ta musamman, ya ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Ƙarya suke, ba su da imani. Istahwadha alaihim ash-shaytan, shaytan yayi wasa da hankalinsu, ansahum dhikrallah, sai ya mantar da su ambaton Allah. Ulaika hizbu shaitan, wannan su ne rundunar shaitan. Ala inna hizballahi hizba shaitani humul khasirun. Hakika rundunar shaitan su ne wanda suke taɓewa. Ashe kenan shaitan yana da runduna a cikin mutane, yana da sojoji masu rajista. Don haka ka binciki kanka cikin wace rajista kake, cikin rajistar rundunar Allah ko rundunar shaitan. Sannan sai Allah ya magana tasa runduna. Na'am.
إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز.
Kafin rundunar Allah ba mu ga maganar rundunar shaitan. Innal ladina yuhadduna Allah wa rasulahu, hakika wanda ke kafa kiyayya da Allah da manzo, suke saba Allah da manzo, suke kauce ma dokokinsa da shari'arsa, ulaika fil azallin, wayannan suna cikin kaskantattu. Da haka duk wanda ba su riƙi dokar Allah ba za su gama da aglibanna ana wa rusuli. Allah ya rubuta, ya wajabta, ya tabbatar, ya yi hukunci cewa la'aglibanna, lalle wallahi ni zan yi rinjaye, ana wa rusuli, ni da manzannina. Haka gaskiya duk wanda aka kita sai ta bayyana, kuma duk wanda aka yaƙe ta sai ta ɗaukaka, sai ta yi fice. Saboda haka mutane su kwantar da hankalinsu, Allah zai bayyana gaskiya, Allah zai ɗaukaka gaskiya, amma ana iya jarabtar mutane a shiga wahala kafin bayyana gaskiya. Inna Allah qawiyyun aziz. Hakika Allah mai cikakken ƙarfi ne, mai cikakkiyar buwaya. La tajidu qauman
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون.
Allah ka sanya mu a cikin su. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Bayan da Allah ya magana masu kauce ma Allah da manzo, su kauce ma shari'ar Allah da manzo, su kibin dokokin Allah da manzo, sai ci to ba za ka samu wasu mutane da suka yi imani da Allah da ranar lahira yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu, kuma idan suna soyayya da wanda yake Allah da manzo, wanda ya kauce ma Allah da manzo. Zaka aqida ce, imani ne cewa masoyan Allah masoyan mu'minai ne, maƙiyan Allah maƙiyan mu'minai ne. Shi kuma Allah suwaye masoyansa? Masu imani, masu takawa, masu kyautatawa, masu haƙuri ko? Su wane ne maƙiyansa? Masu kafirci, Masu ƙin manzo, masu kauce ma shari'a. To masoyan Allah masoyan mu'mine ne, maƙiyan Allah maƙiyan mu'mine ne, wannan ƙa'ida ce. Don haka Allah ce la tajidu qauman, ba za ka samu su mutane ba, yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wanda su iman da Allah da ranar lahira, yuwadduna man hadda Allah wa rasula, suna soyayya da wanda yake Allah da manzo. Saboda haka kai tsaye da mutum ya ce shi bai yarda da Allah ba, sai ka ce ni kuma ba ruwa ba ni ba. In ya ce ya yarda da Allah bai yarda da manzo Allah ba, ka ce har yau ba mu tare da kai, mun yi baran-baran, kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi. Kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. Allah ya ce akwai abin koyi kyakkyawa gare ku da Ibrahim da wanda ke tare da shi a lokacin da suka gaya mutanen su masu shirka cewa inna bura'a'u minkum, mun baranta da gare ku, wa mimma ta'buduna min dunillah, kuma mun yi baran-baran da abin da kuke bauta ba Allah ba, za mu bauta masa. Haka kowa kai shirka kai ba za ka yi ba. Iyaye ne, shugabanni ne, masu mulki ne, kowane ne yake shirka sai ka ce ni ba ni tare da kai. Sannan suka ce kafarna bikum wa bada wa bima kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha'u abadan. Mun rabu da ku, mun yi baran-baran da ku, mun kafirce muku, sannan kiyayya ta shiga tsakaninmu da ku, wa bada bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha, kiyayya da kyama ta shiga tsakaninmu da ku abadan har abada ila yawmil qiyama. Babu ran da za mu kaunace ku sai kun dawo ku so Allah. In kuka lura su tsakanin su haka suke, ba'dhum awliya'u ba'd. Yasa Allah ce illa taf'aluhu والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. Kafirai majibintan juna ne, duk inda suke haɗa kai suke against musulmi. Allah ce to in ba ku yi haka nan ba, kuka haɗe kuma kuka dunkule kuka zama saɓanin su, to za a samu fitina, ma'ana addini zai yi rauni, wa fasadun kabir, za a ɓanna mai yawa, saboda babu abin da ke kawo gyara banda addinin musulunci. Allah ya ce ba za ka samu masu imani suna son kafirai ba, walau kanu aba'ahum, ko da kafiran nan ubanninsu ne, aw abna'ahum, ko da ƴaƴansu ne, aw ikhwanahum, ko da ƴan uwansu ne, aw ashiratan, ko da danginsu ne. To kuma babban misali a tarihin musulunci shine sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ba su rabu da shi ba akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ba wanda ba su yaƙa ba akan manzon Allah. Sayyidina Abubakar ya tashi kashe mahaifinsa wurin yaƙi. Abu Ubaida ya kashe shi har lahira. Ubansa ne na cikinsa amma ya kashe shi saboda yayi sa'in sa da manzo Allah, yayi ja'in ja da tutar addinin musulunci. Ya ce babu la ilaha illallah, bai da daga ta, ya kai shi lahira. Sannan Mus'ab bin Umair an kama ɗan uwansa wurin yaƙi, amma me ya faru? Maimakon ya karɓe shi ya fanshe shi, sai ce kai ka kula da wannan, ka riƙe shi da kawai ya kurci, wallahi uwarsa kuɗi gare ta. Sai ce kai ba ɗan uwana ba ne? Ce sam, ni kan ga ɗan uwana na wannan da ya kamo ka. Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Suka kore kowace irin zumunta in ba ta musulunci ba. In babu musulunci sun kai sun yanke babu. Abdurrahman ibn Abubakar As-Siddiq bai musulunta da wuri ba, ko da aka yaƙin Badar kafiri ne, kuma yana cikin yaƙin mayaƙan Badar na kafirai. Yake ce baban sa wata rana, ce wallahi na yi ta kauce maka a Badar. Yace wallahi ka ku ni kan da na ganka wallahi ban kauce, wallahi da ka daɗe jahannama. Ɗansa na cikinsa. Aw ashiratahu, da Umar da Ali da Ba Usman ba, ɗan gidan Abbas, Jafar, ahsant, barakallahu fik. Jafar ɗan Abu Talib. Kowane su ya kashe ɗan uwansa, su suka kashe Utba, suka kashe Shaiba, su kashe manyan uwayensu wanda ake takama da su, danginsu ne na kurkusa. Saboda haka su sahabbai, in ka so Allah nasu kake, in ka ki Allah maƙiyansu kake. Simple. To mu ne a yau sai ka ji ana kame kame, ai Allah bai hana ya hulɗa. Maganan hulɗa daban, maganan soyayya da jibinta daban. Abokin hulɗa yana da bambanci da masoyi. Kowa ya san abin da ake ma abokin hulɗa ko kuma kowa ya san abin da ake masoyi. So babu shakka addinin musulunci ya yadda mai hulɗa da kafirai. Ya ce mana la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum ko an tabarru wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. An yadda mu kyautata musu, an yadda mu hulɗa da su, an yadda mu musu adalci. Amma duk mutumin da ya ce shi bai yi da Allah, sai ka ce ni ma ban yi da kai. Ko bai yi da manzo Allah, sai ka ce ni ma ban yi da kai. Ko shi dan shi'a ne ya ce ban yi da waliyan Allah, sabon manzo Allah, sai ka ce kai ma ban yi da kai. Duk wanda ya baranta daga masoyan Allah, kai ko sai ka baranta daga gare shi. Man ada li waliyan faqad azantu bil harb. Duk wanda yake kiyayya da masoyin Allah, to Allah ya shirya da mara yaki da shi. Allah ya ce ulaika kataba fi qulubihimul iman. Waɗannan masu wannan sifa ta cewa ba su son kafiri, ko ubansu ne ko ɗansu ne ko danginsu ne, to waɗannan su ne Allah ya rubuta imani a zukatansu. Wa ayyadahum bi ruhin min, Allah ya ƙarfafe su da ruhi daga wurinsa na imani. Wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma Allah yana shigar da su gidajen aljanna waɗanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha, suna matabbata a ciki, radiyallahu anhum wa radu, sun yarda da Allah, Allah ya yarda da su. Ulaika hizbullah, waɗannan su ne rundunar Allah. Ala inna hizballahi humul muflihun. Ku saurara, haƙiƙa rundunar Allah su ne masu rabauta. Ta kenan manya-manyan sifofin rundunar Allah shine cewa zuciyarsu tana ga Allah ka coka. In ka bi Allah kai annasu, in ka ki Allah babu ba ruwansu da. To wannan shine ƙarshen surar Qad Sami, wadda kamar yadda muka gani, duk da sura ce madaniya, amma ta karantar da abubuwa da yawa na turakun imani. Sannan tun farkonta ta koya mana wani hukunci daga cikin hukunce-hukuncen sakin aure, da cewa sakin aure doka ce ta Allah, dole ne an za a yi shi, a yi shi bisa dokar Allah. Kada a yi saki na bid'a, kada a yi saki na sabo. Sannan idan aka yi saki, to akwai dokokin Allah game da dawowa kome in buƙata haka ta kama. Bayan wannan sai Allah ta'ala ya ba mu wani nau'i na tauhidi na sanin Allah, da cewa mai sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiga maganar munafukai da yadda suke jibintar kafirai maimakon musulmi, sai nuna cewa manya-manyan abubuwan da ke nuna kana da imani su ne ka lizimci ima Allah da manzo, sannan ka so masoyan Allah da manzo. Suratul Hashr. Bismillah.
أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. Wannan ita ce sura ta biyu daga cikin musabbihat, wadda ita ce suratul hashri. An kira ta suratul hashri Saboda aya ta biyu Allah ce huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal alhashr. Allah ya kori kafirai da gidajensu a tashin farko, wanda ya nuna tashi na biyu na nan tafi a har da na uku ma. Wannan sura ta sauka a lokacin da Yahudawan Banu Nazir suka ci amanan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Ubangiji ya bashi izini ya yake su. Kun san da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, bayan da ya fara shata wuri ya gina masallaci, abu na farko da ya yi shine me? Shine haɗa kan mutanen Madina su zama 'yan ƙasa guda, cewa kowa na da addininsa, wala'ar kowa tana ga addininsa, amma ƙasa ta mu ce gaba ɗaya. Saboda haka duk abin da ya tunkaro wani ɓangare namu ya tunkaro saura. Kun ga wannan ga Yahudu alheri ne da sun gane, saboda in za a kai musu hari, manzo Allah zai shiga masu. Shi ma manzo Allah in wani abu ya same shi, su ma wajibi ne bisa ga wannan yarjejeniya su shiga masa. To bayan wata 6 da yaƙin Badar, sai wani al'amari ya faru. Amr ibn Umayyah ad-Damri ya fita shi da wani ayari da manzo Allah ya aike su. Sai suka zo ƙarshen watan Jimadal Akhira, ranar da ake kokwanton wata ya fita ko bai fita ba. Idan wata ya fita, an shiga watan mai kenan? An shiga watan Rajab. Wa Rajab da cikin watan ne mai masu alfarma ko ba ya ciki? Shi ne ma fardun ko? Shi ne yake shi kadai. Mun ce muku salasatun sardun wa wahidun fardun. Rajab shi kadai yake, shi ne watan bakwai. Sannan can gaba muna da Zulqaida da Zulhijja da Muharram. To ba a yaƙi cikin watan alfarma, ba a yaƙi cikin watan Rajab. To a wannan daren Amr ibn Umayya sai ya game da wasu mushrikai, ya musu kwanton ɓauna, ya kashe biyu a cikinsu. Da dare ne, rana ta ƙarshe a watan Zulqaida, a cikin watan Jimadal Akhira. To tunda wata ya bayyana kenan ana daren 1 ga wata, za ka yaƙi ya haramta a wannan lokaci. To sai mushrikai suka zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi ƙara, suka ce ya kashe mana ƴan uwa a cikin wata mai alfarma. Wata mai alfarma kuma ba a yaƙi. Shi ma musulunci yadda ba a yaƙi a wannan lokaci, saboda kullum yana da kyau za akwai lokaci na tsagaita wuta. In kuka lura, wata rahama Allah ce ga mutanen jahiliya, cewa duk fitintunin da suke suna da wata 4 da ba a yaƙi, ba a faɗa sam. Saboda hanyoyi za a yi ta kasuwanci, komai lafiya. Da watannin sun ƙare sai a koma hitina. Musulunci da ya zo cewa zai bai yarda da watanni masu alfarma ba, shi da ba yaƙin su, sai ya fara yarda da watanni masu alfarma. A hankali sai ya bi hanyoyin da ma ba za a yi yaƙin ba nan gaba. In kun tuna can baya mun karanta tambayar da aka yi manzo Allah game da shahrul haram. Yas'alunaka anil shahril harami qitalin fihi. Suna tambayar ka wai menene hukuncin yaƙi a wata mai alfarma. Yanzu musulmi ne yayi yaƙi, yayi kisa a cikin wata mai alfarma, menene hukuncinsa? Sai Allah ya ce qul qitalun fihi kabir. Gaya masu yaƙi a cikin wannan wata babban abu ne. Lalle musulmin da suka yi sun yi laifi. Ka gadalci musulunci. Sai Allah ya ce wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah. Amma akwai abu uku da kuke waɗanda sun fi wannan wurin Allah. Wa kufrun bihi, kun kafirce ma Allah. Wa saddun an sabilillah. Wa kufrun bihi ko wal masjidil haram. Toshiya kangiya daga ɗakin Allah. Manzo Allah ya tashi zai tafi yayi umra, kun hana shi. Musulmi kun hana su dawafi. Wannan babban laifi ne a gurin Allah. Wa kufrun bihi, kuna kafirci a masallaci mai alfarma. Wal masjidil haram, kuna kafirci da Allah, kuna kafirci a masallaci mai alfarma.
To Allah ya ce wa'annan sun fi girman laifi bisa ga wannan da musulmi suka yi. Wal fitnatu akbaru min al qatl. Kafirci ya fi kisa. Alfitna anan ita ce kafirci da hana musulmi yin addini da hana masu son shiga musulunci. Wannan da kuke yi da saddun an sabilillah, to sun fi girma a wurin Allah. Muradi shine da haka ta faru, sai zama dole ne manzo Allah ya biya diyar wa'annan guda biyu da aka kashe, duk da kafirai ne, amma an kashe su ba lokacin da ya dace ba. To a gurin tattara kuɗi don a biya diya, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya je tungar Banu Nadir, ya faɗa musu ga abin da ya faru, don haka na zo ku ba da taku gudunmawa, domin in ba mu biya ba za a yaƙe mu. Yaƙin da ya shafe mu ya shafe ku, tunda yanzu mun za abu guda, ƙasa ɗaya muke, al'umma ɗaya. Sai suka ce, Abul Qasim, ai ka cancanci fiye da haka, ai da baka zo ba ma kai zaman ka gida kai ko za mu baka. Ka ji munafukai masu zaƙin baki. Suka samu wata kwana suka aje manzo Allah, suka ce, manzo Allah, ka zauna nan, bari mu je mu shiryo abin da za mu kawo maka. Suka je suna ta mitin tsakaninsu, ai ga dama ta samu, yanzu idan wani ya hau ta nan sama, kun ga wannan dutsen, in ya sako masa shi, shikenan an wuce wurin. Duk abin da za su, in dai mun kashe shi, ai magana ta ƙare. Wani a cikinsu ya faɗa musu, ya ce, wallahi in kun yi haka sai Allah ya faɗa mishi labarin, kada ku yi. Sunan shi Sallam ibn Mishkam. Ya ce, wallahi in kuka yi wannan sai Allah ya faɗa mishi. To haka ku aka Jibril ya zo faɗa manzo Allah, da manzo Allah ya zabura kafin abokan tafiya su ahamo ya kai Madina a fusace. Suka zo su ce, ya Rasulullah, ka fita ba mu san tafiyar ka ba. Manzo Allah ya ce, ai sun yi niyyar su kashe ni, ko ku sani ba. Mu kaga manzo Allah ya je garin da shi da ƙwarorin mutane, tunda zaman lafiya ake yi, ko da ƙarfi ana iya musu taron dangi a kashe su, kuma shi din shine muradi sallallahu alaihi wasallam. Don haka dai tashi bai tsaya jiran kowa ba sai Madina. To sannan sai manzon Allah ya aika musu wasiƙa, yace, ukhruju min almadinati wa la tusakinuni biha wa qad ajjaltukum ashran faman wajadtu ba'da dhalika biha darabtu unuqa. Kun saba alƙawari, don haka ku fita daga Madina, kar ku sake zama da ni cikin Madina. Mun zauna da ku bisa ga aminci, mun ce mu kare ku, ku kare mu, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, amma kuna niyyar kashe manzo Allah, to ku fita. Amma saboda adalci manzo Allah ya ce, ajjaltukum ashran, na ba ku kwana 10, duk shirin da za ku yi ku yi. Ya ce, amma duk wanda muka gani bayan kwana 10 to za mu kashe shi. Suka yi kwanuka suna ta shirye-shirye. Kaga da sun fita, duk abin da suka fita da shi manzo Allah ba ruwan shi, su dai bar garin kawai. Sai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sai je same su, yace, la takhruju min diyarikum fa inna ma'i alfaini yadkhuluna ma'akum hisnakum fayamutuna dunakum wa tansurukum quraizatu wa khulafa'ukum min Ghatafan. Ni zai hishe ku da gidajen. Yahud mutane ne matsorata, su suka fara ganuwa tun ana zaune lafiya, su ganuwa gare su. Zaka biye da kai baka yi tsallaka ka shiga garin su, baka yi kai musu hari kai tsaye. Sai Abdullahi bin Ubay ya ce, don me za ku fita? Ina da mataimaka mutum dubu, soja 2000 gare ni, za mu zo mu shigo cikin garin ku taimake ku yaƙi akan Muhammadu. Sannan ga Banu Quraiza ƴan uwanku ne, za su taimaka muku. Sannan kuma ai ga kabilan Ghatafan za ta kawo ɗauki, tunda kun riga kun yi hilfi tsakaninku, akwai alƙawari da yarjejeniya tsakaninku da su. To akan haka Huyay ibn Akhtab shugabansu ya aika ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasiƙa cewa inna la nakhruju min diyarina fasna ma badalaka, an ki a fita kai abin da zaka iya. Kaga ya tsokano fitina makansa da al'ummarsa.
Manzon Allah da ya ji wannan kabbara wa kabbara sabu, ce Allahu akbar, fathi ya zo, daman abin da muke so kenan, mu adalci ne muka yi muku, amma in kun ce kangara to muna da maganin ku. Don haka manzo Allah sa ya kira Aliyu da Abi Talib ya bashi tuta, ya shirya runduna ta gaggawa, emergency unit. Aka je aka kewaye Banu Nadir, aka fara jifansu. Ina Abdullahi dan Ubayyu? Shiru ba labari. Ina Banu Quraiza? No communication. Ina Gatafana? Babu network, ko labari babu. To sai Allah ta lai amfani da tasa runduna, ya zo musu ta inda ba su tsammani, ya jefa musu wani irin firgici da tsoro da tashin hankali. Runduna daga cikin rundunonin Allah kenan. Idan kana faɗa da maki, duk dabarar da zaka sa masa tsoro ya firgita to kai, don da kai haka nan kaga mace da courage, to akwai matsala. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kewaye su. Daga cikin manyan abubuwan da suke tutiya da su akwai gonakin da bindai. Madina ko ina da bindai ce, duk inda kaga da bindai galibi na Yahudu. Akwai na sauran Laraba, amma su gaba ɗaya garin su kewaye yake da dabinai. Saboda manzo Allah ya bakantar su ya ce duk a ci gaba da sassaran dabinon. Hankalinsu ya tashi. To me ya haɗa ka kuma da dabino? Abinci ne fa. Me ya haɗa ka da saran abinci? Ashe kai ba mai gyara ne ba, mabarnaci ne kai? Za ku ji Allah ya ba su amsa. Ta ce Ubangiji ya ce a yi haka, kuma don a sa muku baƙin ciki. Saboda dabino wahalar reno gare shi, ba kamar kowane icce ba ne. Sannan albarka gare shi, domin yana nan ka bi duk shekara zai bada ‘ya'yan itace. Don ka tumbuke shi kayan mutane asara. To ƙarshe dai sai suka aika manzo to cewa yanzu dai suna ba da haƙuri za su fita. Ta baya ga wasa kenan. Eh, bayan sun sha wuta. Ba abin da aka musu, ba yaƙe su ba, kawai ɗan jifa da bindo da duwatsu, kun gane? Ba barazana kawai aka yi masu. Sai Allah ya jefa razani a zuciyarsu. Don haka sai suka ce to a faɗa Muhammadu yanzu yadda za su fita. Sai manzo Allah ce to yanzu kan da sharaɗi. Za ku fita kawai da iya abin da raƙuman kuke ya ɗauka. Kaga iya adadin raƙuman ku, iya adadin kayan ku. Saura kuma dole ku bar su. Sannan ba a fita da makami. Haka duk wanda zai fito ya fito yana saranda. Ya ɗaga hannuwa sama. Ba takobi, ba mashi, ba adda, ko sulke babu, babu garkuwa. Ku fito haka nan a matsayin ribatattun yaƙi, ku fita mun yadda ku tafi. Ai in ka lura wato ko a haka akwai adalci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cewa duk abin da raƙuma ke ɗauka ku ɗauka, ai kaga sai abin da suka ga dama. Sun ɗibi dukiya ba ta wasa ba. Amma tare da kuma sun bar dukiya ba ta wasa ba. Saboda akwai arzikin. Amma da tun tashin farko kwanan nan 10, da ma ce manzo Allah suka yi haƙuri ka ƙara mana sati 2, zai ƙara musu. Su je su kai kaya Khaibar kilomita 60 ne, su dawo su koma su kun gane? Don sai aka ce fita guda za a yi, kuma iya abin da raƙuman kuke ɗauka shi za a ba. Nan za ka gane duk ya ƙoƙan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsokanar sa aka fitina ake ce. To bayan da suka fita sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba manzonsa wannan gari salon alu cikin ruwan sanyi. Don haka abin da aka gada sai aka kira shi fai'i. An samu takobi kaɗai, an samu takobi 340. An samu dir'i, wato irin sulken nan da ake sawa na yaƙi, kusan guda 55. An samu kayayyaki da yawa, an samu abinci, an samu, sannan ga gidajen. Amma saboda ƙeta sai suka riƙa rusa gidajen kafin su fita. Ai wannan ƙarin baƙin ciki ne gare su.
Gidan da ka gina da kan.